Wannan dai yana daga cikin irin ayyukan ci gaba da ƙungiyar ta ci gaban ƙaramar hukumar Ikara, wato Ikara Progressive Forum, ke yi tun daga kafuwarta. Inda a wannan karan, ganin yadda damuna ke ƙara tunkarowa, ya sanya ƙungiyar ta shirya taron wayar da kan manoma game da waɗansu muhimman dabarun aikin gona domin samun yawaita da kuma ingantaccen amfani. Taron dai ya gudana ne a ranar Asabar a babban ɗakin taro na ƙaramar hukumar ta Ikara. Tun da farkon fara dai, shugaban ƙungiyar Dr. Kabiru Salisu Ikara ya fara ne da bayyana wani daga cikin makasudin assasa wannan ƙungiyar, inda ya ce har ma da batun yadda suka ga ana barin ƙaramar hukumar ta Ikara a baya a ɓangaren abubuwan ci gaba da dama.
Ba abin da ba mu da shi a garin nan, to amma kuma I don't know ko 'yan siyasan ne da muke da su ba su tsayawa akan al'amuran da za su kawo ma gari ci gaba, ko a'a, mu ne ba mu da haɗin kan da za mu je da murya ɗaya mu nemi abu. Ya kamata a ce mun fi samun ci gaba a kan wasu local government da suka kusa da mu, amma abin mamaki yanzu abin ya yi ƙasa, sai ga ana yin abubuwa ba tare da mu ba.
Da yake gabatar da makala a wurin taron mai taken ɗumamar yanayi, illolinsa ga aikin gona da kuma hanyoyin da za a bi domin kauce masa, Dr. Sani Inusa na cibiyar bincike da wayar da kan manoma dabarun aikin gona, wanda ke Jami'ar Ahmad Bello da ke Zaria, ya janyo hankalin al'ummar ƙaramar hukumar ta Ikara ne game da lokacin da damunar bana za ta sauka a yankin da kuma lokutan da ya kamata a ce manoma sun fara aiki.
Ana sa ran faɗuwar ruwan damina, damina na ce ba faɗuwar ruwan sama ba, ana son sa ran ya fara a farkon watan 6. Daga farkon watan 6 kowa na iya shuka. Ina fata kun fahimta, inda aka samu ruwan da zai ɗauki shuka. Ana sa ran samun ruwan sama na tsakanin kwanaki 140 zuwa 150 a wannan ƙaramar hukumar tamu. Ana sa ran a samu ƙaramin abin nan fari ban iska a cikin tsakiyar watan 7. So akwai waɗansu crop ɗin da suke microclimate dependent ne, suna son kamar waken soya, kamar shinkafa. Ana son ka tsara shukan shinkafanka yadda za ta fara fure da waken soyanka ya fara fure ƙarshen watan, ƙarshen sati na biyu na uku na watan Julai, domin wannan lokacin yana son damshi sosai. Wannan damshin shi ke sa duka furen da shinkafa ta yi, duka furen da waken soya yi ya kai labari. Shine microclimate dependent. Ana sa ran ɗaukewar ruwan sama a wannan ƙaramar hukumar daga tsakiya zuwa ƙarshen watan Oktoba. Da haka kada mutum ya je ya shuka wake ya ce ai damina ta Allah ne, ta Allah ne, ba mu ce ba ta Allah ba.
Shi ko a nashi jawabin, Farfesa Adamu Ahmad Jamfalan, wanda kuma shine uban taron, ya janyo hankalin manoma ne game da muhimmancin sanin ilimin yankin da suke.
Manomi ya san ilimin area da yake, saboda abin da yake a nan Ikara ba lalle shine yake a Kafancan ba misali, ba lalle shine yake a Kwanan Ɗan Gora ba. So yana da kyau ka san ilimin area da kake, wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma duk abin da za a yi, kada ka bari a barka a baya, ka zamanto kana tafiya da zamani yadda ka sami kanka. Ana magana wannan modern agriculture, muna maganan smart agriculture, yanzu ana maganan environmentally friendly agricultural practice da wasu abubuwa. Duka malaman gonar mu ana musu training akai.
Bayan kammala jawabai daga bangarori daban-daban, an baiwa mahalarta taron damar yin tambayoyi, inda kuma aka amsa musu tambayoyin ɗaya bayan ɗaya. Gabanin rufe taron da addu'a, mataimakin shugaban ƙungiyar ta Ikara Progressive Forum, Dr. Shehu Idris, ya gode wa kafatanin al'ummar da suka halarci taron ne.
Wannan saƙo na godiya zai tafi gurin mutane ne kashi-kashi. Na farko, dukkan manyan baƙinmu da suka taho daga nesa, musamman shi dakta da ya tsaya yaka tattaro daga cikin kundin shi na bincike, ya zo ya yaɗa wannan ilimi mai matuƙar amfani wanda zai amfani gari da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki ko ta cewa a harkar noma. Baya ga haka, dukkan manyan baƙinmu waɗanda suka ba wasu muhimman al'amura nasu na rayuwa, suka haƙura suka yi doguwar tafiya suka zo wannan ƙaramar hukuma domin su albarkaci wannan zama namu.
Muna muku godiya gaba ɗaya. Allah ya saka da
Ƙaramar hukumar Ikara dai tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin Najeriya waɗanda ke da tarin manoma waɗanda suke noma amfanin da ake fitarwa sassan ƙasar nan da kuma waɗansu ƙasashe maƙota. Fatan mu dai Allah ya ba mu damuna mai albarka da kuma amfani mai albarka. Daga babban ɗakin taro na ƙaramar hukumar Ikara da ke a jihar Kaduna, Idris Abdulkarim Manzo, Duniya Tumbin Giwa.